Kiyaye kanku, ku kiyaye iyalinku game da shiga wuta. Daga cikin hanyoyin da mutum zai kare kansa da iyalinsa, ya nemi yaya zai samu mahaliccinsa, kuma yaya zai bauta mahaliccinsa. Idan ba san yadda za ta ibada ba, to za ta dinga yin ibada ba a daidai ba. Ba san cewa in jinin hailata ya yanke ta kaza ba, ba san cewa kaza ba. To wannan akwai hatsari mai girma. Saboda haka Allah zai tume shi akan wannan. Allah zai kama shi akan bai yi hanyar da zai tseratar da matarsa daga shiga wannan shiga wuta ba. Na biyu kuma, a tambaya ta biyu, shi mutum ne da abokinsa, sai ya ce da abokinsa ya ranta masa, ya taimaka masa 1,000 rance. Sai abokin ya ce, "Yaushe za ka bani?" Sai ya ce, "Nan da wata ɗaya zan baka." Sai lokaci ya cika, sai ya hana ni. Malam, na iya kai shi kotu? Zan ce za ka iya kai shi kotu bayan ka da sharaɗai guda biyu. Ka ɗaga masa ƙafa, ka ɗaga bai baka ba, kuma kana da tabbas yana da halin ya biya ka. To in wannan sharaɗai guda biyu suka tabbata, kana da haƙƙi ka nemi haƙƙinka. Shari'a za ta goyi ka nemi haƙƙinka. Na farko shine ka ba shi dama. Na biyu kuma yana da hali ya ƙi biyan ka. Abin da ya sa shi ɗan mutum idan kana bin sa bashi, lokaci ya yi, asali ma dai an nemi bashi, ai lalura ce. Ba shi da shi ne ya ce ka bashi, ina tsammanin in ya samu zai biya. Ba shi da yaƙini, sai bai samu ɗin ba. Ko kuma inda zai karɓa ɗin shi ma bai samu ba. Yana sa ran zai sai da kayansa, kaya ba su yiwu ba. Shi yasa Allah yake cewa, "Wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara." Idan wanda ake bin sa bashi zu usratin, ma'abocin cikin tsanani ne, Allah ce fa nadhiratun ila maisara, a saurara masa har sanda zai samu dama ya biya. Daga cikin, ina son Abu Qatada ne, in ban manta ba, cikin sahabban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yake cewa, na ji manzon Allah yana cewa, na ji manzon Allah ya ce, wanda ya ba wa wani mutum bashi, to kullum ana rubuta masa ladan wannan bashin da yake bin mutum. Ka ba mutum, kamar yanzu nan ka bashi da 10,000, to kullum ana rubuta maka, kullum in sati 2 ne, to kullum ana rubuta maka ka sadakar 10,000, sadakar 10,000. Yace na ji manzon Allah ya faɗi wannan. Yace wani lokaci sai kuma ji manzon Allah yana yin bayani. Sai ya ce duk mutumin da ya ɗaga wani mai bashi, to kullum ana rubuta masa ninkin abin da yake bisa bashi. Kaga wannan ninkin ai ya saba wancan mai kwatankwaci ko? Yace sai na koma gurin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Rasulullahi, da na ji ka ce kaza, yanzu kuma na ji ka ce kaza. Sai ce eh. Yace idan mutum kana ina bin ka bashi, to kullum ana baka ladan sadaka na wannan abin da kake bin sa. Idan lokacin biya yayi bai biya ba, ka ɗaga masa ƙafa, to ya zama za a dinga ninka ma biyu kenan. In sai ka ɗaga ƙafa za a dinga ninka. Ashe kenan ka ɗaga wa mutum ƙafa kana bin sa bashi bai samu dama ba, wani ƙarin lada ne gare ka. To in ka ɗauki waccan aya, wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara. Idan wanda ake masa bashi ma'abocin tsanani ne, a sai ma a yi masa sauraro har lokacin samun wadata. Ga kuma lada da kake samu in ka ba mutum bashi. To wannan shine yasa bai kamata kai shi kotu ba, in ka san ba shi da shi. Idan ko yana da shi ya hana ka, kana iya kai shi kotu. Tunda manzon Allah ya ce, "Matsalul ghaniyyi zulmun." Taurin bashin mawadaci zalunci ne. Taurin bashin wanda yake da wadata ya zalunci zalunci ne. Duk mutumin da yake da ikon ya biya wani bashi, ya ƙi biyansa, annabi ya ce wannan mutumin azzalimi ne. An gane ko? Shi yasa galibi idan dai da dukiya, ya kamata a biye ne a ba wa mai haƙƙi haƙƙinsa. Kuma manyan bayin Allah, in Allah ya ba su mulki, abin da suke Haka ta a riƙe wa mutum dukiyarsa, kana da halin ka bashi, annabi ya ce wannan zalunci ne. To tunda ko zalunci ne, ko kana da ka yi me? La yuhibbu Allahu jahara bil qawl, la yuhibbu Allahu al-jahara bisu'i min al-qawli illa man zulim. La yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim. Allah baya son a bayyana wani abu muni, amma sai wanda aka zalunta sai ce wanda ya zalunce ni. Saboda kaga tunda kana cikin man zulim, sai ka je kai ma kai da'awar a baka abin da naka. Wannan shine abin zan bayar. Amma bayan an daga kafa kuma a tabbatar cewa